بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Lahadi, 19 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 8 ga watan 3 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Muteban, Najeriya. Idan ba manta ba, muna nan a cikin Suratu Qaf, sura ta 50, kuma mun gangaro karshe-karshen surar. Ina jin za mu tashi daga lahum ma yasha'una fiha ko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya mana jan gora, ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan daidai. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم ما
Aljanna waladaina mazid, kuma a wurinmu akwai daɗi, in ji Allah. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da ‘yan aljanna suke so za su samu a cikinta. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yunu wa antum fiha khalidun. Wanda in ba a aljanna ba, ba wani waje da mutum zai je a duniya ya samu duk abin da yake so, sai dai ya samu sashen abin da yake so. To su ‘yan aljanna bayan an ba su duk abin da suke so, kuma Allah ya ce waladaina mazid, kuma akwai ma daɗi, wato ɗoriya akan abin da suke so. Shine malamai suka ce to wannan mazid din, kamar da yake lillazina ahsanul husna wa ziyada, to wannan ziyadar shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan ya fi duk wata ni'ima da ke gidan aljanna daɗi. Saboda haka Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Allah ya sa mu cikin su. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin, nawa muka hallakar gabanin su na daga al'ummomi daban-daban na kafirai, hum ashaddu minhum batshan, wanda su waɗancan kafiran da Allah ya halakar sun fi waɗannan tsananin ƙarfi, sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, sun fi su ƙarfi na jiki, sun fi su ƙarfi na lafiya, sun fi su ƙarfi na iya damƙa ko kamu. Fanaqabu fil bilad, sun kai sun komo a garuruwa wajen fatauci da nema. Allah ya ce hal min mahis, shin akwai wata mafaka ne lokacin da azabar mu ta dirkake su, ba su samu wajen fakewa ba, kuma ba su samu wajen shigewa ko wani abu da zai kare su daga damƙar Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Inna fi zalika, lalle a cikin haka, la zikira, akwai wa'azi, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, zuciya ta hankaltar abubuwa, au alqas sam'a, ko kuma ya ba da aron kunnensa, wa huwa shahid, alhalin zuciyarsa tana halarce, yana bibiyar abin da kunnen nasa yake sauraro. Abun nufi ne lalle a cikin yadda Allah ya yi ta halakar da al'ummomi daban-daban na kafirai waɗanda suka bijire wa Allah, lalle a cikin haka akwai wa'azi ga mutumin da yake mai hankali, wanda yake hankaltar abubuwa, domin amfanin zuciya shine a riƙa hankaltar abubuwa da ita, kamar yadda Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Saboda haka a cikin haka akwai wa'azi ga wanda yake da zuciya ta fahimta, aw alqas sam'a wa huwa shahid, ko kuma ya tsaya yayi sauraro, sauraro da ya haɗa kunne da zuciya. Asalin sauraro ya zama kunnenka yana ji kuma zuciyarka tana bibiya, to shine mutum zai hankalci abin da ake gaya masa. To duk wanda ya tsaya ya saurari abin da Allah ta'ala yake faɗa masa, ya hankalce shi da zuciyarsa, to ko shakka babu zai wa'azantu, zai shiga taitayinsa. Allah ya ce:
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Walaƙad khalaqna as-samawati wal arda, hakika tabbas Allah ya ce mu ne muka halicci sammai guda bakwai, wal arda, da kassai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, wa ma massana min lughub, kuma babu wani abu na gajiyawa, ba wani abu na gajiya ko wahala da ya shafe mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, bala innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce:
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Allah ta'ala ya ce fasbir ala ma yaqulun, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka yi haƙuri ala ma yaqulun, akan abin da kafirai suke gaya maka na baƙaƙen maganganu, kan abin da suke maka na isgilanci, kamar da Allah ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. To kai haƙuri kan maganganun da suke maka na isgilanci. Wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi ga ruwaye da godiyar Ubangijinka, ko kayi tasbihi saboda godiya ga Ubangiji, qabla tulu'i shams, gabanin hudowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma gabanin faduwarta. Wanda a cikin nan akwai ishara zuwa ga sallar asuba da kuma sallar la'asar. Wa min al-layli, haka cikin dare ma, fasabbihu, kayi tasbihin Ubangiji, wa adbaras sujud, da kuma bayan sujjada, wato bayan sallah, kayi tasbihin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan a da faɗin Allah ta'ala fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda, a can ƙarshen Ɗaha. Waɗannan ayoyi malamai sun yi zantuka daban-daban a kansu, amma zance wanda yake mafi shahara, mafi fitowa fili, shine ƙaunin waɗanda suka ce a cikin waɗannan ayoyi duka akwai umarni da salloli guda biyar, domin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qabla tulu'i shamsi, kaga sallar asuba kenan, wa qabla ghurubiha, kaga azhar da la'asar kenan, wa min ana'il layli fasabbih, kaga magariba da isha kenan. Kaga kenan duka salloli guda biyar sun shiga. Wannan zancen duk a cikin zantukan da aka yi babu zance mafi fitowa kenan, sai ya zama daidai take da aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. A lokacin da muka yi tafsirin wannan ayar mun yi bayani cewa ita ma ta ƙunshi umarni da salloli guda biyar. Akwai kaulin da Ibnu Kasir ya kawo shi kuma ya ta zunguma wannan kaulin, yana nuna kamar ma shi ne zancen da ya fi inganci. Adawi ma ya biye masa a cikin Sahihu Tafsir Ibn Kasir, shi ma yake nuna kamar wannan zancen shi ya fi rinjaye. Amma lalle idan mutum ya tsaya ya bibiyi maganganun malamai, musamman in mutum ya koma maganganun Shanqiti rahimahullahu ta'ala, inda ya tattara ayoyin waje guda duka ya yi sharhin su, da kuma maganganu na al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, da kuma maganganu masu faɗi masu tsawo na ilimi wanda al-Imam Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala ya yi a cikin al-Istizkar, sharhinsa na Muwaɗɗa. Lalle mutum ya haɗa waɗannan zantuka waje guda, zai fita da sakamakon wannan ƙaunin da na kawo na farko shine ya fi dacewa da ma'anonin ayar, ko shine baka buƙatar sai ka yi ta tawile tawile da dogon bayani, domin wancan ƙaunin yana buƙatar dogon bayani. Ƙaunin da shi Ibnu Kasir yake ƙoƙarin nuna cewa ma kamar shi ya fi rinjaye, da yake cewa ana magana ne a farko da salloli guda biyu ne, su ne aka yi ishara da su: qabla tulu'i shamsi, sallah ta safiya kenan, wadda a farkon musulunci a sallah ce ta dole, sai kuma wa qabla ghurubiha, wadda ake yi kafin faduwar rana. Wayannan salloli su ne salloli na yini. Sai kuma sallar dare, ita ma a farkon musulunci wajibi ce. To wannan yana buƙatar sai ka yi dogon bayani. Amma idan mutum ya ɗauka cewa wannan bayani ake akan ya ƙunshi bayani akan salloli guda biyar: qabla tulu'i shams asuba, wa qabla al-ghurub azhar da lasar, sannan kuma wa min al-layli kaga magariba da isha, fasabbihu wa adbar sujud. Sannan kuma wato a cikin dare ma, fasabbihu, kayi tasbihin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wato tasbihin ana nufin sallah da aka ce wa adbarar sujud, kuma wannan ya ƙunshi tasbihi wanda ake yin sa bayan sallah, domin dama ita sallah akan kiranta da tasbihi, ko shi yasa muke da subhatud duha. Subhatud duha daga tasbih ne. Dan haka ita sallah akan kiranta da suna tasbihi, saboda tasbihi wani juzu'i ne a cikin sallah, saboda a cikin ruku'u da sujjada kaga babu abin da ake sai tasbihi. Saboda haka tasbihi wani juzu'i ne na sallah. Shi yasa wannan min babi idlaqil juz'i wa iradatil kull, kamar an saki wani ɓangare ne na sallar ana nufin duka sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Duk wannan yana cikin idlaqul juz'i ma iradatil kull. Saboda haka Allah ta'ala ya ce a wato wa min ana'il layli ko wa min al-layli fasabbihu wa adbar as-sujud. To adbar as-sujud bayan sallah dama lokaci ne na tasbihi, kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ta koyar. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yin tasbihi bayan sallamewa daga sallah, wanda wannan sunna ce da ake so duk wani musulmi ya lazimce ta. Allah ya ce:
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wastami yawma yunadi munadi, ka saurari kira, yawma yunadi munadi, ranar da mai kira zai yi kira, min makanin qarib, daga bigire wanda yake makusanci. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranar da mutane za su ji ƙara, ƙara ta busar ƙahon alkiyama, bil haqq, da gaskiya, ƙarar da za ta zo musu da gaskiya, gaskiyar da da yawan mutane suke ƙaryatawa. Zalika yawmul khuruj, wancananka ita ce ranar fitowa, ranar da mutane za su fito daga cikin ƙasa, za su fito daga cikin kaburburansu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: ka jira kiran mai kira. Wasu ka ce ana kaddara ya kai mai karatu, istami, Ka saurari kira, yawma yunadi munadi, ranar da mai kira zai yi kira cikin mala'iku, ya ce ya ku ƙasusuwan da kuka rididdige da ya ku jikunan da kuka narke kuka zama ƙasa, kowa ya dawo yadda yake. Saboda haka nan take kowane yanki na ƙasa zai amar da abin da ya cinye na daga jikin ɗan adam. Nan take ƙasusuwa su haɗe, tsoka ta lulluɓe su, sai kawai mutum ya tashi kamar yadda yake. Shine yawma yunadi munadi min makanin qarib, yawma yasma'una as-sayhata bil haqqi, zalika yawmul khuruj. Na'am.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nuhyi wa numit, lallai mu ne muke rayarwa kuma mu ne muke kashewa, wa ilaina al-masir, kuma gare mu ne makoma take, kowa zai dawo gare mu. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, ranar da ƙasa za ta tsatsage sai ka ga mutane suna fitowa sira'an da gaggawa. Zalika hashrun alaina yasir, wannan tattaro mutanen a haɗa su waje guda don a yi musu hisabi, yasirun alaina, tattaro su ɗin nan wani abu ne mai sauƙi a gare mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kharujuna min al-ajdasi sira'an kenan, ka'annahum ila nusubin yufidun. Saboda haka haka zaka ga ƙasa ta kyakkece ta daddare, sai ka ga mutane suna ta fitowa daga cikinta. Shine kuma suna fitowar nan sira'an, Allah ya ce ka annahum ila nusubin yufidun. Saboda haka wannan tattaro mutanen domin su karɓi hisabi, wannan wato wani abu ne wanda yake yasirun alaina, in ji Allah, mai sauƙi a wajen. Na'am.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ta'ala ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mu ne mafi sani bima yaqulun, dangane da abin da kafirai suke gaya maka. Wani lokaci su ce kai sha'iri ne, mawaƙi ne, wani lokaci su ce kai kahini ne, boka ne, wani lokaci su ce sahir ne, mai sihiri ne, wani lokaci su ce majnuni ne, mahaukaci ne. Duk abin da suke gaya maka ɗin nan na izgilanci muna sane. Nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar, da ɗai kai baka zanto mai tilastawa a kansu ba, kawai kai mai wa'azi ne mai isar da saƙon Allah. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir ma anta alaihim bi wakil. Kai ba a ce ka tilasta su dole dole sai sun karɓi gaskiyar da ka zo da ita ba, naka isar da saƙo ne. Fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab, kai naka ka isar da saƙo ne, sauran kuma namu ne. Shine ma anta alaihim bijabbar. Fa zakkir bil qur'an, kai wa'azi bil qur'ani, da wannan alqur'anin ka wa'azanci man yakhafu wa'id, wanda yake tsoron narko, yake tsoron azabar Allah, yake tsoron kamun Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake tsoron Allah shi yake wa'azantuwa da alqur'ani. To nan shine ƙarshen sura ta 50, suratu Qaf, aya ta 45 kenan. Kuma da wannan za mu buɗe sura ta 51, suratu Zariyat. Suratu Zariyat ita ma kamar wacce ta gabace ta ne, makkiya ce, an saukar da ita gabanin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina. Kuma ɗabi'a ta ɗabi'a ce irin ta surori na Makka, abin da take karantarwa ta fuskar maudu'inta maudu'i ne irin na surorin Makka, kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar da aƙidan nan ta alba'su wan nushur, cewa lallai Tashi bayan mutuwa gaskiya ne, alkiyama gaskiya ne, hisabi gaskiya ne. Wannan shine abin da galibi surorin Makka suke karantarwa. Kuma Suratul Zariyat ba a yi saɓani dangane da ƙididdigar ayoyinta ba. Ulama'ul fawasil ko ulama'ul addil ayi ba su saba ba wajen ƙididdigar ayoyin Suratul Zariyat, a bisa abin da mai Nazimatu Az-Zuhr ya kawo, al-Imam Ash-Shatibi kenan rahimahullahu ta'ala, cewa dukkan makaranta sun yi ittifaki cewa ayoyinta 60 ne. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu ma'anoninta, ya ba mu albarkarta. Akarmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim ya ce wa zariyati zarwa, ina rantsuwa da iskoki waɗanda suke ɗaiɗaita gajimare zarwan ɗaiɗaitawa. Iskoki wanda su ne suke ɗaukan gajimare daga wani yanki zuwa wani yanki, daga wani sashi zuwa wani sashi. Allah ya yi rantsuwa da su don girmama sha'aninsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ta ambatan waɗannan iskokin waɗanda suke ɗaukan gajimare. Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Wannan iskokin waɗanda suke ɗaukan gajimare daga wani waje su kai shi wani waje inda Allah ya nufi ya zubar da ruwa, su ne Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su. Allahu lazi yursilu riyaha fa tusiru sahaban yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waz-zariyati zarwa falhamilati wuqra. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da giragizai waɗanda suke ɗauke da wuƙiran ruwa. Ruwan daban, girgijen daban. Shi girgijen kamar tanka ce wanda ake saka ruwan a ciki. Ubangiji ya yi rantsuwa da waɗannan giragizai ko gajimare waɗanda suke ɗauke da ruwa a cikinsu. Shi yasa ma Allah ya kira shi da wuƙiran mai nauyi, kamar yadda Allah ya ce sahaban siƙalan, wato domin yana ɗauke da ruwa a cikinsa, shine nauyin. Shine falhamilati wuqira faljariyati yusra. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da aljariyat, jiragen ruwa waɗanda suke kai komo a kan teku, yusran, saboda horewar Ubangiji, ba tare da sun nutse ba, ta yadda inda za ka ɗauki naira guda ƙwandala ka jefa ta, ko ka ɗauki sifana ka jefa ta a cikin teku, nutsewa za ta yi. Amma jirgi sai a wata 3 ana masa lodi kuma yana kan ruwa bai nutse ba, ya tashi daga wata duniya zuwa wata duniya, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Waɗannan jiragen da ke kai komo a kan ruwa ba tare da sun nutse ba, Yusran, saboda horewa ta Allah subhanahu wata'ala da falala wato da yayi a gare mu, da yace wataral fulka mawakhira fihi litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Shine Allah ya rantsuwa da waɗannan jiragen. Almuqassimati amra, Ubangiji yace ina rantsuwa da mala'iku waɗanda suke raban al'amarin Ubangiji na arziki, suke za a noma kankana kaza da kaza, za a noma alkama kaza da kaza, yanki kaza, za a noma shinkafa ton kaza da kaza a wannan shekarar, su ne suke rabon wannan. To Allah ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan mala'iku. Abu nawa kenan yanzu a nan Allah ya rantse da su? Abu hudu. Wazzariyati zarwan, falhamilati wiqran, faljariyati yusran, falmuqassimati amran. To sai kuma jawabul qasam. Me ake so a tabbatar ne da wannan rantsuwar? Domin Allah yana da ikon ya rantse da abin da ya ga dama cikin halittunsa, kuma duk abin da Allah ya rantse da shi, yana rantsuwa da shi ne don hankalinmu ya koma gare shi, mu tsaya mu je mu nazarci wannan abin, mu ga waɗanne irin sirrurruka ya ƙunsa. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya rantse da su, har yau ɗan adam bai daina karatu a kansu ba, kuma ɗan adam bai daina gano wasu sirrurruka game da su ba, domin rantsuwa da su yana nuna girman sha'aninsu. Abinda Allah ta'ala yake so ya tabbatar shine tabbatar da alƙiyama gaskiya ce. Inna ma tu'aduna lasadiq, lallai abin da ake muku alƙawarinsa gaskiya ne. Alkiyama za ta zo, aljanna akwai ta, wuta akwai ta, maganar siraɗi, maganar mala'iku, duk wannan abin da ake muku alƙawarinsa lasadiq, gaskiya ne. Wa inna dina lawaqi, kuma lallai hisabi lawaqi, sai ya auku ba makawa, babu tantama, hisabi gaskiya ne zai kasance. Da haka kar ma wani ya yaudari kansa, lalle kowa ya shirya, amma babu makawa, kamar yadda a gaba Allah zai gaya mana innahu la haqq mislama annakum tandiqu. Kaga ai ƙarshen yaƙini kenan. Idan har zan yi shakku dangane da abin da ke wakana yanzu haka, ina raba ɗaya biyu, wai yanzu ni ne Abdallah nake magana ko ba ni ba, to sai na raba ɗaya biyu game da alkiyama. Amma in na tabbatar yanzu a nan da nake zaune ni ne da gaske, kuma magana nake yi ba almara ba, ba mafarki ba ne, a farke nake, to haka alkiyama gaskiya ce. Shine innahu la haqqun misla ma annakum tantiqu, shine wa inna dina lawaqi. To wannan shine jawabul qasam din. Duk wannan rantsuwar, abinda ake son a tabbatar mana shine lalle inna ma tu'aduna la sadiq wa inna dina lawaqi. Sai Allah ya sake wata rantsuwar, yace was sama'i zatil hubuk, ina rantsuwa da sama ma'abauciyar hanyoyi. To ita ma wannan rantsuwa mai ake so a tabbatar? Innakum lafi qawlin mukhtalif. Jawabin rantsuwar shine lalle wallahi ku kafirai kuna cikin zance mai cin karo da juna, zance mai sassaɓawa da juna. Allah ya yi rantsuwa da sama kuma ya kira ta da zatil hubuk. Al-hubuk jam'ul habika, alhabika kuma su ne hanyoyi na cikin sama. Saman nan da kake gani hanyoyi ne a cikinta, kamar yadda ka san a nan ƙasa ga nan hanyoyi, wannan ta yi wuri kaza, wannan ta yi waje kaza. Idan ka kauce daga wannan hanyar, to shikenan ka shiga divert, maimakon ka tafi gari kaza za ka iya bulla a kaza. To haka sama take, zatil hubuk. Wannan ayar ta sauka fa shekara 1400. Ɗan adam bai gano habika ba, bai gano wannan hubuk ɗin ba, sai a ƙarshen, sai a wato a karni na 20 ɗan adam ya gano, wajejen 1915 sannan ɗan adam ya gano waɗannan hubuk ɗin, airlines. Shi yasa yanzu ka hau duk wani babban jirgi irin su Saudi Airline, irin su Qatar Airline, manya-manyan dai jirage irin su Egypt Airline, za ka ga kana zaune, kwamfutar da take gabanka, in jirgi ya tashi za ka ga ga ɗan hanyoyin kuru-kuru kana ganin su.
Don kowa gabansa akwai kwamfuta, kana kallon ga khat ɗin da kuke tafiya a kansa, abinda ake cewa alkhududul jawiyya, zaka gan su ga sunan a gabanka. Wannan hanyar ita ce kuke kanta, kuma duk inda kuka ratsa kuka bi, za a ce yanzu kuna Chadi, yanzu kun zo Sudan, yanzu kun zo kaza. In kana tafiya kai har Potiskum da muka wuce, wallahi da aka ce yanzu kuna Potiskum, khat ɗin da kuke kai za a ce yanzu kun zo wani ƙauye mai suna Potiskum, yanzu kun ƙarasa wani waje sunan Mamudo, yanzu kun wuce kuna Damagu, yanzu kun shiga yankin Damaturu, yanzu kun shiga yankin Maiduguri, a yanzu kuna Chadi, a yanzu kuna jeje Darfur, har ka je inda za ka je kana kallo a cikin alhudud aljawiyya. Shine was-sama'i zatil hubuk. Saman nan yadda ka san gidan giza-giza ta haka take, yadda kaga saƙar giza-giza haka Allah ya saƙa sama, kuma hanyoyi ne a cikinta, wannan ta yi waje kaza, wannan ta yi waje kaza. Shi yasa idan jirgi ya bata sai a ce akan wani kat yake tafiya, sai ai ya tashi yana tafiya akan kat kaza har sai da ya je waje kaza aka rasa labarinsa. Sai a ce to ku neme shi a buri kaza da kaza da kaza. Su masanan sun san hanyoyin. Lokacin da wani baturen Ingila ya fara bincike ya gano wannan hubuk din alhudutul jawiyya, sun zo suna tabawud, ana cika baki, an gano wani bincike, an samo wani sabon ilimi. Da aka zo aka gama sharhin abun, sai aka gano ai shine abin da Allah ya rantsuwa da shi a cikin Alkur'ani shekara 1400 da ta wuce. Saboda haka da yawa masu bincike sun musulunta a sanadin wannan. Akwai maganganu wanda Zagalulun Najjar ya yi a cikin littafinsa na a tafsirul ilmi, da kuma a Zandani shi ma ya yi. Babban malamin nan na ƙasar Yaman, Fadilatul Imam Abdulmajid Zindani, wanda ya rasu shekara 2 da suka wuce a ƙasar Toki, shi ma ya rubuta tafsirul ilmi. Waɗannan sun kakkawo kissoshi da yawa a ƙarƙashin wasu mai, domin kowannensu ya rubuta a tafsirul ilmi. Tafsiri ne amma a mahanga ta ilimin science, kowannensu ya rubuta tafsirinsa, kuma tafsirai ne mutawaffira, suna nan ana samun su a Google, kuma ana da hirarrakin su ga sunan a YouTube in mutum yana so zai gani irin ajaib na kudurar Allah subhanahu wataala. Kuma daga cikin aikin da aka yi a abin nan maktaba, al-maktabatul ilmiya, amma sanya kowane tafsiri kamil. Haka in kana da maktaba ilmiya zaka samu a cikin tafasir ilmiya wanda an yi musu suma ɓangaren su guda, duk tafsirai da aka yi tafasir ilmiya an yi ƙoƙari da na salaf da na khalaf duka an tattara su. Za ka ga maganganu da suka kakkawo na ma turawan yamma waɗanda suka musulunta a sanadin wannan. Yanzu wannan yana cikin Ƙur'ani, suka tabbatar wannan yasa suka miƙa wuya suka musulunta, saboda ai abin mamakin ya isa. Shi yasa wayanda suka shuɗe cikin magabata kawai sai dai su ce sama ma'abauciyar hanyoyi, sai su shiru iya nan, saboda ba za su iya gane hakikanin yaya abin yake ba. Sai da aka zo da aka yi bincike-bincike na zamani, ɗan adam ya fara rihilat jawiya, tafiye-tafiye a sararin samaniya, sannan ɗan adam ya gano hakikanin waɗannan hanyoyin wanda Alƙur'ani ya ce was sama'i zatil innakum lafi qawlin mukhtalif, lalle ku kuna cikin zantuka masu cin karo da juna, in ji Allah subhanahu wataala. Kun kasa tsaye da magana guda. Shi Alƙur'anin ku ce in haza illa sihirun yu'sar, can an jima ku ce in haza illa qawlul bashar, ku ce ai wato kaza kaza, law nasha'u la qulna misla haza. Kuna ta maganganu masu cin karo da juna. Shine innakum lafi qawlin mukhtalif. Yu'faku anhu, mun karanta? Na'am.
يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yu'faku anhu man ufik, ana kautar da man ufika, wanda aka kautar anhu gabarin gaskiya da wannan zantukan naku da kuke yi na ƙarya da san zuciya. Qutilal kharrasuna, halaka ta tabbata akan alkharrasuna, masu shaci faɗi.
Wasu suka ce qutilal kharrasuna, Allah ani alkharrasuna yan shaci faɗi, waɗanda suke shaci faɗi na ƙarya don ɓata musulunci, domin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda za su riƙa cewa ai sihiri ne, ai rufa'ida ne, ai bokanci ne, ai kaza waƙa ne. Allah ta'ala ya ce Allah ne su. Amma hakikanin kutila ma'anarta shine halaka, domin abin da ya shafi katala ya katulu da duk wani abu da yake da alaka da shi, abin da yake nunawa shine alhalak wal bawar. Saboda haka kutilal kharrasuna, halaka wato ta tabbata ga alkharrasuna, an halakar da alkharrasuna waɗanda suke maƙaryata masu shaci faɗi domin ɓatanci wa musulunci, domin ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina hum fi ghamratin sahun, Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda fi ghamratin suke cikin rudi, sahuna suke rafkanannu, waɗanda suke cikin ruɗinsu, sahuna kuma suke ta rafkana, suke ta ɗimuwa a cikin wannan ruɗin nasu, ruɗi na jin daɗin duniya, ruɗi na wadata, ruɗi na mulki, ruɗi na shaidanci da kafirci. Shine allazina hum fi ghamratin sahun. Allah ya ce
يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Allah ya ce yas'aluna, har tambaya suke suna cewa ayyana yawmuddin, yaushe ne ranar sakamakon, yaushe ne alkiyamar za ta tsaya? Saboda izgilanci da kuma inkari, shine yas'aluna ayyana yawmuddin yawma hum 'ala an-nari yuftanu. In ba su san yaushe ne alkiyama ba, ita ce ranar da yuftanuna, za a riƙa ƙona su 'ala nari akan wuta. Ita ce ranar alkiyama, ranar da in ta zo za a babbake su, za a ƙone su a cikin wuta. Yawma hum 'ala nari yuftanun zuqu fitnatakum, za a ce ku ɗanɗani azabarku. Alfitnatu ma'anarta shine al'azab a nan, kamar yadda muka gabatar a baya, alfitina ta zo da ma'anoni kusan 20 a cikin Alƙur'ani, wanda daga cikinsu akwai al'azab. Zuqu fitnatakum, za a ce ku ɗanɗana azabarku. Hadha allazi kuntum bihi tastajilun, wannan shine abin da kuka kasance kuna gaggauto da shi a gidan duniya, kuna cewa ajillana kittana qabla yawmil hisab, a gaggauto muku da shi tun a duniya. To wannan shine abin da kuke neman a gaggauto muku da shi. Da Allah ya ce
إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Allah ya ce innal muttaqin, lalle masu takawa waɗanda suka tsare dokokin Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannoni da lambuna, wa uyun, da idan dunan ruwa waɗanda suke kai komo ta ko'ina, da Allah ya ce biya anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Shine bi jannatin wa uyun akhizina ma atahum rabbuhum, suna masu riko da abin da ubangijinsu subhanahu wataala ya ba su. Innahum kanu qabla zalika muhsinin, lallai su masu taƙawan nan wanda aka yi musu irin wannan kyakkyawan sakamako sun kasance qabla zalika, gabanin su sami irin wannan daraja da irin wannan matsayi da karramawa, muhsinina, sun kasance masu ihsani ne a nan gidan duniya, ihsani tsakaninsu da ubangijinsu ta hanyar kaɗaita shi, ihsani tsakaninsu da bayin Allah ta fuskar kyautata musu da kuma wato yin ihsani a gare su. Shine innahum kanu qabla zalika muhsinin. Allah ya ce
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kanu sun kasance su waɗannan bayin da ake magana a kansu masu taƙawa, masu tsoron Allah, wanda aka gaya mana irin kyakkyawar makoma da suka samu kuma suka riƙe wato abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su na karramawa da ni'imomi, suka yi riko da shi hannu biyu. Allah yake gaya mana halinsu a nan gidan duniya. Kanu qalilan min al-layl, sun kasance kaɗan ne da daddare, kaɗan ne a cikin dare, ma yahja'una, suke samu su rintsa. Wannan ma ɗin ma ce masdariya, ai kanu qalilan min al-layli ruju'uhum, wato baccin su da dare kaɗan ne, shine asalin maganar. Sai aka ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Wa bil ashar, a waqtu sahar kuma a ƙarshen dare, goshin asuba, hum yastaghfirun, zaka same su suna ta istighfari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wal mustaghfirina bil ashar. Shi istighfari zikiri ne mai falala ƙwarai da gaske wanda ake so musulmi yana yi, amma falalarsa ta fi tsanani a ƙarshen dare. Aka fi son mutum ya yawaita istighfar. Shi yasa ake son a timetable ɗinka na ƙarshen dare ya zanto ƙarshen daren nan ya zanto istighfari kake. Ka gama sallar ka, to shikenan, a ƙarshe kuma sai ka cike da istighfar, domin istighfari ya fi falala a wannan lokaci. Shine wa bil ashari hum yastaghfirun, Allah ya ce.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu kuma, haqqun, akwai wani haƙƙi na musamman da suke fitarwa, suke bayar da shi, lissa'ili, da wanda ya tambaya, wal mahrum, da wanda ma ya shiru ya jure ya yi haƙuri bai tambaya ba. Suna ba da haƙƙoƙi na talakawa. Talakawan nan kuma iri biyu ne: akwai wanda yake ya kasa haƙuri sai ya tambaya, akwai kuma wanda yana cikin buƙatar amma ba zai iya tambaya ba sai ya kame. Da haka kowanne ba sa mantawa da shi. Wanda ya zo ya tambaya suna bashi, wanda kuma ya kame bai tambaya ba, tunda sun san bayi da shi, shi ma suna bashi. Kenan ita tambaya ba laifi ba ne idan mutum yana cikin matsi, mutum ya tambaya, shi wannan babu laifi. Laifi shine mutum ya mai da tambayar ne sana'arsa. Wannan shine babu kyau, abinda ake cewa bara kenan, mutum ya mayar da bara ita ce sana'arsa, wannan babu kyau, wanda kuma yana cikin bala'in da ke damun al'ummar. Kusan za ka iya cewa abu ukun nan babu abin da yake barazana wa al'ummar arewacin Najeriya kamar su, da bara, da karuwanci, da kuma wato a sata, ko kuma ka ce tumasanci. Waɗannan abubuwan guda uku ba ƙaramin barazana suke mana ba. Tumasanci kullum ƙara bazuwa yake cikin al'ummar nan. Mutum ya zauna kawai bai da wata sana'a sai tumasanci da maula. Har ma tun suna ɓoyewa ma, yanzu karara mutum zai bayyana cewa shi kawai ɗan maula ne, wanda wannan alama ce ta rushewar al'umma. Haka kuma abin da ya shafi karuwanci, harkokin siyasa sun taka rawar gani wajen yaɗa karuwanci a cikin societies ɗin. Saboda haka wannan yana cikin roman dimokuraɗiyya da aka kawo mana, shi ne yaɗuwar wato abin da ya shafi karuwanci da kuma barace-barace. Ka duba kullum baran nan faɗakar da mutane ake, amma kara yaɗuwa take. Abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Idan ka kalli yawan yara da suke gararan ba a titi suna bara, kai ka san mustaqbal ɗin wannan al'ummar akwai ban tsoro cikinsa. Idan ka kalla duk biranen arewa mabarata sun mamaye su, ga kuma kullum ƙara samun yawaitar 'yan gudun hijira ake, wanda kullum aka samu camp na 'yan gudun hijira, to za ka samu 'ya'yansu sun watsu a gari, ba su da aiki sai barace-barace. Yaran nan da suke baran nan, 'yan shekara 8, 'yan shekara 10, 'yan 11, 12, 13, 14, duk yaran nan in ka tattara su nan da shekara 10 zuwa shekara 12, 13, duk sun zama baligai. To yaya kake tsammani yaron da baya makaranta, bai san bari ba, ba wata tarbiyya da aka bashi, ya tashi kawai bayi da aiki sai gararan ba a titi yana bara? Ka san wannan al'ummar akwai haɗari.
Nan da shekara 12, 13 duk sun zama baligai, sun haura shekara 20. Saboda haka dole ayyuka na sara suka, ayyuka na daba, na kalare su yawaita, kamar yadda yanzu kuma muke ta gani. Yanzu galibi in kana birane irin su Kano, duk inda 'yan daba suka fito, to kowa sai dai ya zama ɗan kallo. Idan wani tsautsayi ya sa ka faɗa cikin su, to sai dai Allahumma sallim sallim. Kuma a ko ina suna iya fitowa. Ɗan sanda in ya zo shi ma sai dai ita gumi kawai yana kallon su. Ga bindigar, ga komai. 'Yan anti daba in ba sun yi gangamin gaske ba, ba za su iya tunkarar su ba. A ko ina suna iya fitowa. Saboda haka in kana kallon wato abubuwan da suke faruwa, videos ɗinsu, in suka fito suna wannan ayyukan na daba, su fasa ƙofar wancan, su fasa shagon wannan, su tara wannan, su fasa mai gilas ɗin mota, su karɓi wayar wannan. Wallahi malam, abun zubar da ƙwalla. Akwai ɗan aike na, kwana 2 ban ji shi ba, muna waya da shi, daga baya na same shi, ya ce min ai na aike shi kenan, yana zagawa ta bayan daba sun fito, kawai ya gan shi a tsakiyarsu. Saboda haka suka ce kawo wayar, duk suka karɓe kayayyakin hannunsu, wasu dai fafasa mai mashin ɗin, suka ce ya wuce. Dole shine abin da ke faruwa. Kuma ko ni bai daɗe ba na biyo wani titi nan, titin Gwammaja, kaga babban titi, babban titi irin wannan. Na wuce ƙofar Mazugal, ina zuwa daidai Gwammaja, wallahi malam, yan daba sun fito ta ko ina, yadda ka san ruwansu ake, ga suna. Kuma abin mamaki, ga 'yan sanda, amma kowa ya zama ɗan kallo. Sai ga mu a tsakiyarsu. Allah ta'ala dai ya taimaka, muna shirye, mun yi azkar ɗin mu. Wallahi malam, muka zo muka wuce, ba wanda ya saurare mu a cikin su. To in Allah ya kare ka sai ka wuce, ba wanda ya ce ma komai. Kuma na taɓa haɗuwa da su a Airport Road. Shi ma wannan ina tuna na dawo ma kenan, na shigo daga Kaduna kenan, wallahi sai na ganna a tsakiyarsu. An yi wani taron siyasa, dama sun fi fitowa haka irin wannan, bayan sun raka iyayen gidansu na siyasa sun yi shirmansu, sai kuma su zo su tare titina su kwakwace kayan mutane. To shi ma wannan an yi taron siyasa ne a yankin, wallahi na biyo kenan sai ga ni a tsakiyarsu. Shi wannan har tsaye da mu suka yi, ina zaune a bayan a Daidaita Sahu. Kuma abun mamaki, wallahi waya nake, wayata tana kunne na, kawai sai ga ni a cikin su. Amma shi ma da yake kariyar Allah suka yi mana haka kawai mu wuce. Amma a gaban mu wallahi suka ƙwace wayar wani, suka ce kawo. Da sun ce kawon nan, to maza miƙa. Mutum yana wata wata sai su yanke mai wati. Wallahi malam, wato wannan jijiyar an riga an koya musu ga inda kuna dabawa wuka shikenan ya faɗi mace ce. To saboda kai mutum sai ya mika musu. Bai shi ne hatsarin da muke ciki. To in yanzu abubuwa sun zama haka, me kake tunani wa'annan yara da aka sake su a titi suke gararan ba nan da shekara? Allah ya jarrabe mu da waɗansu irin shugabanni marasa imani, marasa tunani, marasa sanin ya kamata. Yanzu ka duba maƙotanmu, ka duba maƙotanmu, ka je ka ihsa'iyya, ka duba statistic a ƙasar Nijar, adadin yaran da ba sa zuwa makaranta nawa ne percentage ɗinsu? Ghana sun sanar da duniya cewa ba yaro ko ɗaya da baya zuwa makaranta. Gaba ɗaya ba ƙasar, 100% na yara a Ghana gaba ɗaya suna zuwa makaranta. Ka je ka duba statistic 2025 ka gani, duk yara suna zuwa makaranta. Daidai lokacin da a Najeriya ana maganar, a ƙaryarsu ma ana maganar 60% na yara suna fuskantar barazanar rashin zuwa makaranta. Halin fa da muke ciki. To don Allah, wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin al'umma ne? Waɗannan wani irin shugabanni ne? Yanzu duk yankin da ya kamata a ce yana da makarantu guda uku, to da kyar ka samu guda ɗaya public school. In ka je makarantu kuma babu abin takaici ma, sai ka je makarantu babu malamai, gararan ba kawai yara suke. Sai ka samu makarantar da take buƙatar malamai guda 100, da kyar aka tura mata guda 30. Ya za a samu ilimi? Kuma a daidai irin wannan situation ɗin ne 'yan siyasa, saboda ba su da imani, ba su da mutunci, ba su san ya kamata ba, za ka ga suna kyautar motoci. A ƙasar da makarantunta ba malamai, a ƙasar da babu security, babu wadatattun jami'an tsaro, in ka samu jami'an tsaron kuka suke, ba su da isassun makamai.
Amma 'yan siyasa saboda siyasarsu sun samu dama wadda za su riƙa ba da kyautar motoci, a ci an ba ma wani motar kaza, a ba wa karuwai, a ba wa 'yan daudu, a ba wa kawalai. Kuma wai wani ya yaudari kansa cewa wai wannan zaluncin zai ɗore, wai wannan zaluncin zai ɗore. Wasa ya alamu lazina zalamu ayyamun qalabi yanqalibu. Wannan zaluncin ba zai taɓa ɗorewa ba. Allah zai canja wannan yanayi, domin mustaqbal ɗinmu ila zawal, future ɗinmu bai da kyau, bai da kyau. Sannan abin hatsarin da takaici shine zuciyar mutane duka ta mace, ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu sun lalace. Kowa kawai yaya za a samu a ɗosana shi ya samu rabansa, ba wai tsarin ya gyaru ba. Ya za a yi kai ma a ce ana yi da kai, kowa tunaninsa nan ya tafi. An yadda system ɗin ya lalace, system ɗin kullum collapse yake, amma wai kai yaya za ka yi ka samu naka? Wallahi in muka tafi a haka, wallahi za mu kai matsayi, ba fata ba mummunar fata muke wa kanmu ba, amma wannan shine amfanin hankali, hangen nesa, amfanin ilimi kenan. Wallahi in muka tafi a wannan tsarin, wallahi sai an kai lokacin da ka zauna a majalisa a bakin titi, Allah ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda kullum abin taɓarɓarewa yake, kullum abin lalacewa yake. Bayan da za a yi mu zauna lafiya a wannan yanayi, kullum abubuwa gashi nan sai ƙara, kuma shugabannin babu wata alama ta canji a tattare da su. Har yanzu son zuciyarsu shine a gabansu, siyasar su ce a gabansu, kuma siyasar ba ta su gyara ba. Kowa tunaninsa in zai kauce daga kujerar ya kawo ɗan an shishatarsa ya dasa wanda zai ɗora daga inda shi ya tsaya, ba wai wanda zai gyara ba. Da yawa yanzu jam'iyyu a ƙarƙashin ƙasa, in ka ji wanda suke da hadafin su tsayar a matsayin 'yan takara, sai ka ga duk lalatattu ne, ba su da wani tarihi mai kyau. Ruɓaɓɓun nan da aka san su, lalatattun nan da aka san su, su ɗin ne kuma dai har yanzu har gobe ake nufin a ƙara ɗaukowa a ƙaƙaba wa mutane a ci gaba da tafiya a wannan tsarin. Kuma wai mu shiru shikenan kawai mu ja bakinmu mu koma gefe. A ai uban kuturu ya yi kaɗan. Ba za mu shiru ba, ba za mu shiru ba, za mu ta haska wa mutane muna gaya musu gaskiya. Mu ba yaran kowa ba ne, shi yasa muka zaɓi mu zama independent, ba ma ƙarƙashin ƙungiyar kowa, saboda da zarar gaskiya ta zo mu cinna ta. Yanzu wannan bayanin da nake, in ni a ƙarƙashin wata ƙungiya nake, yanzu a turo mu wata dogon takarda, ko ba haka ba? Sai a ce kul, in ba haka ba za a dakatar da kai. To dama wanda ma ya ce zai yi gwagwarmaya je tare gindin wata ƙungiya, dama ba da gaske yake ba, kawai shi ma wasa yake da hankulan jama'a. Yake dai su mutanen ƙasar nan sun kai wani matsayi na ɗimuwa, ba sa bambance tsakanin aya da tsakuwa, ba sa bambance tsakanin kitse da rogo. Kowa ma da yake daɗin baki ne kawai, kowa ma zai iya musu. Amma ita gwagwarmaya ba a yin ta ƙarƙashin wata ƙungiya. Duk ƙungiyoyin nan da kake gani duk sun shige aljihun gwamnati, ɓangare ne na gwamnati. Zancen ma kana cikinsu, wai ka ce wai za ka yi wata gwagwarmaya, wai ko za ka tsage gaskiya, na rantse da Allah kai ma a zuciyarka dama ka san yaudarar kai ne, dama ka san ba da gaskiya kake ba. Da ya wace ƙungiya ce ba aljihun gwamnati take ba? Wace ƙungiya ce malamanta duk ba a cikin aljihun gwamnati suke ninkaya ba? Kuma tsakaninka da Allah ka je ka shiga cikinsu, kuma wai ka ce wa za ka yi wata gwagwarmaya ka faɗa wa gwamnati gaskiya, kai ma ka san ba da gaske kake ba. Sai dai ka zaɓi ka faɗi gaskiyar ko ka zaɓi ƙungiya. Dan ka sa ƙarƙashin wa'annan ƙungiyoyin bayan da za a yi su barka, bayan suna linkaya a asusun gwamnati, kuma kai kana cikinsu, kana ƙarƙashin ɗa'ar ƙungiya, kuma wai ka ce wai za ka zo ka kalli gwamnati wai ka gaya mata gaskiya. Sai dai irin faɗan gaskiya ta almara, wanda za ka faɗa a gama kabbara ka zagayo ku zo ku shiga ɗaki ku tafa. To sun kuma talakawan Najeriya dama da magana suke ruɗuwa. Amma gwagwarmaya za ka yi ta gaske, dama maganar wai ka samu gindin zama wai a cikin wata ƙungiya, wayannan dai ƙungiyoyin na yanzu wanda duk suke linkaya a aljihun gwamnati ba gaskiya ba ne. Sai dai ka zaɓi ɗaya. Man madda yadahu la yamuddu rijla. Duk Mutumin da ya miƙa hannu, ƙarya yake miƙe kafarsa. Ita ka zaɓi ɗaya. Ba a miƙa hannu a miƙe ƙafa, dai kai ɗaya. To gaskiya mu ba za mu daina gaya musu ba, ba za mu daina gaya musu gaskiya ba. Wallahi har yanzu za ka yi takaici yanzu 2027 ɗin nan, duk manufofinsu da duk 'yan takarar da ake son a kawo irin dai su ɗin daidai, ba wani canji. In aka karanto ba wata badakala sai ka ji ma jiri yana ɗiban ka. Yanzu gashi yanzu gabar da ake ciki da yanzu ka duba hasashen da ake a Najeriya ba a sakamakon yaƙin Amerika da Isra'ila da Iran ɗin nan, yanzu ana magana wayan mai zai cilla ya tafi. To me ya dalilin da zai sa mai ya cilla ya tafi nan? Mai a cikin ƙasa yake ake tono shi, ba haka ba ne? Muna da matata ta Dangote kuma zai iya wadata Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Don girman Allah, menene dalilin da zai sa mai yayi wannan tsadar? Ku ce mun zalunci. To wannan zalunci insha Allah zai kawo, kuma wa'annan azzaluman insha Allah Allah sai ya dagargaje su. Wallahi tallahi wannan zaluncin ba zai taɓa ɗorewa ba, muna da yaƙini Allah zai kawo ƙarshen sa. Yanzu irin tarkon da suka ɗana wa talaka, na rantse da Allah, a irin zaluncin Najeriya ko to can yankin Gabas ta Tsakiya ma da ake yaƙin, mun sun yi wasa ba za su ɗanɗana kuɗa su kamar yadda mu za mu ɗanɗana a nan. Da hasashe haka yake nuna, tunda tun yanzu azzalumai sun zare wuƙaƙensu suna ta kaifawa. Duk alamu suna nuna mai mashin ma in bai wasa ba sai ya ajiye mashin ɗin nasa, ba zai iya hawa ba. Kuma da gangan gwamnati ta lalata matatun nan. Tun da 'yan siyasa suka karɓi mulki 99 har yanzu ba su gyara refinery ko guda ɗaya ba. Ni ɗin nan na saurari bayani kai tsaye daga bakin wancan shugaban abin nan ɗin NNPC, wannan ɗan Maiduguri nan, Kyari ɗin nan, ya yi rantsuwa da Allah ya ce ba shafa labari shuni ba ne, ba almara ba ne, da gaske ne. Ka duba irin billions da aka kashe a matatan da ta Warri, cewa an gama komai za ta tashi, ta tashi? Duk kuɗaɗen nan da aka kashe, wallahi da za a gaya ma kuɗin da aka kashe wa wannan matatar daga fara mulkin dimokuraɗiyya zuwa yanzu, matatar Warri, matatar Kaduna, Allah sai ka ji hajijiya tana ɗiban ka. Kuma har yanzu ba wacce take aiki, kuma kuɗin ake ƙara warewa ba a daina ba. Wannan wace irin ƙasa ne? Kamar gafiyoyi. Wani irin al'umma ce wannan? Wani irin matsiyatan mutane ne? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Su ba su san cewa za a tsaye da su gaban Allah, za a tashe su ba. Kuma yanzu wannan duk malamai su ja baki su shiru, saboda kana sa ran za a baka kujerar hajji, za a baka dan matin wurin ɗin raguwan layya, kawai saboda wannan ka kwammace ka kudure wannan gaskiya. Duk shugabannin nan na ƙungiya, waye zai iya fitowa wa'annan shugabannin ya tsage irin wannan gaskiya? Shi ke sai mu taru mu zuba ido mu shiru? A wallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda yake da wani mugun nufi akan talaka, yake so ya ga talaka a rana, yake so ya ga talaka ya shiga kunci, ya shiga bala'i, ya shiga ƙaƙanakayi, Allah da shi da zuriyarsa ka jefa su a cikin ƙaƙanakayi. Allah ka hana su zaman lafiya. Kuma na rantse da Allah, wannan siyasar ku ji da kyau, mun shirin da duk ba tsammani. Za mu fito mu gaya wa mutane gaskiyar irin waɗanda ya kamata su zaɓa. Za mu fito mu gaya musu duk wani munafiki da gurɓatacce mai manufa ta cika aljihunsa, a ci gaba da a ɗora daga inda aka tsaya, a ci gaba da sa talaka a fokwana, wallahi sai mun haska wa mutane dai ku yarda. Amma wallahi za mu gaya muku gaskiya kuma domin Allah, lillahi fillah. Za mu gaya muku tsagwaron gaskiya domin Allah, ku yi hankali da mutanen da za ku zaɓa. Wa'annan 'yan jarin hujja, matsiyatan, marasa imani, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata, banda su da 'ya'yansu ba abin da suka sa, sun lalata komai na ƙasar, kuma ba su da wata manufa ta gyara. Kullum ƙasar tana ƙara nutsewa. Wallahi tallahi ba za mu shiru ba, za mu gaya wa mutane, mu fallasa su, mu tona musu asiri, kuma nan gani nan bari da izinin Allah.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a kan turbar gaskiya. Ya Allah, duk wanda yake da wata muguwar ajanda akan ƙasar nan da talakawan ƙasar nan, Allah ka rusa shi, Allah ka karya shi, Allah ka daidaita shi, Allah ka fatattaka shi, Allah ka ragargaza shi. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, duk wanda yake so ya ga bayan mu, Allah ka samu ga bayansa. Duk wanda yake so ya ga ƙarshen talaka, ya ga wallan talaka, ya ga gazawar talaka, ya ga wulaƙantar talaka, Allah ka nuna wa talaka wulaƙantarsa. Allah ka nuna wa talaka wargajewarsa da ɗaiɗaicewarsa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, muna roƙonka ka kare mu da kariyarka, ka rufa mana asiri da falalarka. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Isra'ila da Amerika, Allah ka watsa su, Allah ka wargaza su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka mayar da makircin da suke kullawa ya kare a kansu. Allah ka ɗaiɗaita su, ka kunyatar da su duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها قضاء إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.